Yake neman gida na kansa, kana gidan haya, ka zanna ka koma zuwa ga Allah, kar ka cuci kowa, kar ka zalunci kowa, ka zanna kana tasbihi. Wallahi gidan da Allah zai baka, wallahi ta inda baka tsammani. Abu nasa nake rantse muku, wallahi babu tasbihin da ban yi shi ba ta inda nake tsammanin Allah zai bani abu ma ba ta ne yake bani shi ba. Na zanna a gidan haya, na san wahalan gidan haya. Ni fa na taba shigowa na samu wata mata a gidan haya, ba irin arzikin da bana mata da mijinta, amma na samu ta cakkume matata, za ta doki matata. Mijinta na ce ya jata, kada ya caja kan shi bala'i, don bana tashin hankali. Gidan haya, gidan haya ne wanda za ka je za ka yi bayan gari, kullum sai ka yi fuloshin ɗin kashin ƙato. Kullum zai shiga bayan gida ya tona matata, zai ki duba ya gani an yi gaddali. Kun san kashi irin wanda da ƙyar ke fuloshin ɗin. A je a duba sai an samu shi, sai an fuloshin da bayan minti 10 ko 15 sannan fa in shigo bayan gidan. Akwai wannan matsalan. A gidan haya ne kana zanne bayan da zaka yi, za ga mijin wata ya fito daga shi sai gajeren wando sai singlet zai tsara tsakar gidanku. Haka ne, ba ƙaramin masifa ba ne. Sai wani babban mu ya kira ni, sai ya ce min, malam fa kai aran ma ne. Na ce ƙwarai kuwa, ga wani tasbihi. Ai na ce muku babu abun da zaka nema a wajen wani ka dawo ga Allah sai ka samu fiye da shi. Ya ce ka dinga wannan tasbihin, Allah zai baka gida ta inda baka tsammani. Domin yana na taɓa zaman da mata na gaba ɗayansu uku kowa gidanta daban kuma na haya ne. Daga Fantami ɗaya tana can Dubai Kwatas, wasu daga nan sun san gidan. Wata na zo ni bayan isha na yi latti na kai 9. A lokacin akwai kes ɗin ƙwace mashin, na rantse da Allah duk mashin ɗin tare ba zai tsaya ba, sai na taka daga nan har can da ƙafa, ko mashin ma bayan da shi a lokacin. Ta ce an gama, an gama wa kwanan nan ya rasu ma ina umra, ya rasu kwanan nan. To duk wanda yake neman wannan gida kake so, na baka assignment. Na gaya muku matsalar mu, muna roƙon Allah ne da taraddadi. Wallahi duk wanda ya wannan addu'an sai Allah ya bashi gida ta inda baya tsammani. Wallahi kana gidan haya yau ɗin nan, zanna a gidan kai da matarka da ɗanka wanda yake da tsamin baki. Na gaya muku su in sun ce amin, Allah baya mai da amin ɗinsu. Akwai hanyoyin da ake roƙon Allah ka koma zuwa gare shi, yanzu yanzu zaka samu biyan buƙata. Yanzu ina da yara guda biyu, na son abu wajen Allah, zan dan saya musu minti da sai ku zo. Sai ina addu'a suna cewa amin. Ban taɓawa ban samu abun ba, wallahi ba a taɓa ba. Akwai hikimomi da Allah kuma zuwa ga Allah. To ka zanna in gida kake so, gida, gida Allah ya mallakar maka gida da ake kiransa gida, ka zo ka zanna ka dinka karanta rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Rabbi me? Anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. In dai gida kake so ka samu. Wannan na yi shi ina cikin gidan haya. Yanzu a gida ka yi dai sai a wani ko? Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma wannan magana yake ba kwata-kwata bai wuce shekara 1.5 ba ne. Baka da gidan, baka da komi. Addu'a koma zuwa ga Allah ya wuce inda kake nufi, wallahi ya wuce. Wannan duk nan wajen babu wanda baya so Allah ya hore masa ya fi ƙarfin gidan shi. Ka san Allah zai iya baka gidan kuma sai gidan kuma ya fi ƙarfin ka. Haka ne? Masifa da bala'i da caji baya sa ka samu nutsuwa a cikin gidanka. Kar ka yadda ka zanna a tamful ka ce haba ai wallahi na fi ƙarfin matata. A'a, Allah ya kai manzon Allah kansa in dai mata ne sallallahu alaihi wasallam, mata sun taba da'ira suka yi shi suka ce ba zai fita ba yau. Kar ka yadda ga matar ka Allah hore maka ka kira ta waya kana mata tsawa kana mai tana binka kaza ta wai ka fi ƙarfin ta ne. Ina Allah ne hore maka ita kawai. An gane ko? Ai akan matan annabi da yawa in sun bi wannan ayan, ya nisa annabi in kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Wasu.